Kalimatan, wata kalma ta shahara, annal kafir ahsan min al muslim. Wannan ta yawaita. To mu ce amsa a taƙaice kawai. Sheikh bin Baz zai nuna ai Sheikh Al-Fawzan ya ba da amsa ɗazu, don haka ya wadata. Menene Sheikh Al-Fawzan yake cewa? Yace hadha taqaddama fil muhadara al-madiya li Sheikh Salih Al-Fawzan at-tanbih ala hadha al-amr fi al-muhadara as-sabiqa. Muhadara da ta gabata Sheikh Al-Fawzan ya amsa fi lailatul juma'a al-madiya, a daren juma'a da ya gabata. Wa anna ma yaqulu ba'd an-nas, lalle abin da wasu mutane suke faɗi, annal kafir ahsan min al-muslim, kafiri ya fi musulmi, aw anna an-nasara ahsan min al-muslimina, ko kiristoci ma sun mafi wasu musulmi. Anna hadha riddatun anil Islami, wannan ridda ne daga musulunci. Na'udhu billahi, hadhihi sharruhu azim. Fal muslimu in kana indahu shay'un min al-ma'asi, musulmi yana da wani abu na laifi, fa huwa afdal bi kathirin min al-kafir, ya fi kafirai da yawan gaske dai. Li'anna indahu al-iman billahi wa rasulihi, akalla yana da imani da Allah da manzo. Indahu tauhidullah, to abin da bai son ji fa kenan, yana da tauhidin Allah. To abin bakin ciki ne a tashi a karanta da tauhidi a wannan lokaci da ake kashe mutane, wai ba in ji wannan mutum. Wato ka rasa ma ta inda zaka bullo banna ko ta ina, shine zaharar fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Wannan wa alsinatihim ko wa alsinatuhum, shi ma duka. Fa huwa khairun min al-kafir min wujuhin kathira, ya dai kafiri ta kowace fuska, ta fuskoki masu yawa. Wa in kana indahu ba'd al-ma'asi allati khalafa fiha dinu, wato in yana da waɗansu saɓani wanda ya saba ma dinahu, ya saba ma addinin shi a ciki, fal islamu yanhahu anil ma'asi, kusani fa musulunci ya hana shi sabo ai, wa yanhahu anil khiyana, ya hana shi abin nan khiyana, yaudara, wa yanhahu anil kadhib, ko ƙarya, lakin laysa al kuffar ahsanu minhu, duk da yana saba addinin bai zama wa kafirai sun fi shi, bal huwa ahsan wa ahada sabila min al kuffar, ya fi su mana. Wa in kana indahu ma indahu min al ma'asi, lakin al wajibu alayhi an yattaqillah, kawai duk saban shi ya ji tsoron Allah ya gyara, wa an yahdara al ma'asi wal kadhib wal khiyana, ya tsira waɗannan kawai. Don haka a kula, akwai cikin fatawoyin Malikiya, cikin wani littafi Fatahul Ali al Malik fi fatawa ala mazhabi Malik, aka ce wa tafdil al kafir ala al muslimi in kana min haythu ad-din fa huwa ridda wa illa fala, mujalladi na 2 shafi na 348. A wannan suka nuna in ta fuskan addini shine kafirci, in ko ba na fuskan addini ba ne to sai dai zama cikin laifi. To waɗannan abubuwan da muka ji, bari mu doraya a kansu jama'a. Waɗannan fa duka saututtukan da kuka ji da sunan wa'azin musulunci ne ake yin su. Masu wa'azi ne suna gaya wa mutane ga daidai ga abin da ba daidai ba, ku yi kaza kada ku yi kaza. Mutane da suke gidaje kila da TV da suka dogara suna koyon ilimi, da rediyoyi da su fa suka dogara ba, su suke nuna musu hanyar Allah. Kuna cikin ƙasar da harshen ku ake wannan, matayenku da 'ya'yanku ake ta nuna ma wannan bakar hanya da miyagun aƙidu, kuma da sunan cewa wannan ce hanya mai kyau. Ahlus sunna salafiyun su ne ake nuna mutanen banza. To jama'a, shin zama ya gamu a wannan irin yanayi? Labudda mu canza tunani, labudda mu canza tunani. Saboda wannan al'amari ya kai inda yake, ya kai inda ya kamata lallai a dakatar da shi. Ta yaya? Ba mu da iko ko ƙarfi ko wuka ko makami a hannu illa harce. Dole ne dukkanin waɗannan al'amura ba za a yi shiru ba, domin raddi yana da amfani, yakan sa su kafin su yi su sake tunani. Amma in kun yi shiru ba, gobe wanda za su faɗa sai sun fana na jiya tsanani. Dama ba a taɓa zamani da duk al'umma suka zamo ummatan wahida ba, in dai ana da masu wa'azi dole sai an samu faktalafu ɗin nan, sai an saba. Don haka sabawa akan daidai da ba daidai ba, wannan abin yabo ne ba abin zargi ba. Mutanen Allah suna rusa shirka, mutanen shaidan suna karfafanta. Haka tarihin duniya yake. Idan aka ce an taɓa haƙƙin Allah don mun yi shiru, to mu sani cewa mun gama keta ma kanmu mutunci, mun keta ma kanmu katangan tsaro. Ka tuna Allah cikin yalwanka da walwalanka, shi ma ya rufuka fi shidda, sai ya tuna ka cikin shidda. A lokacin da ake yaƙi, aka matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ji mai ciwo, aka tura su bayan dutse kafirai. Abu Sufyan kafin ya musulunta cewa yake afil qaumi wani, afil qaumi wani, afil qaumi wani. Annabi da Abubakar da Umar yake tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku kula shi. Amma yana fara waƙa, rafa'a Hubal, rafa'a Hubal, yana yaban abin bautar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ku amsa mishi, ala tujibuhu. Dan take aka ba shi amsa, wallahu maulana wala maula lakum. Kuma wallahi waɗannan da ka ambata suna nan da rai, bakin cikin ka sai dai ka mutu, mutu bi ghaisikum. Anan aka ba su amsa, na'am, Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka da ba Hubal ba.
Kun ga wannan yana nuna mana in an taɓa haƙƙin Allah ba a shiru, ba a shiru. Haƙƙin Allah ne wannan, to haƙƙin wa zaka tare in baka tare haƙƙin Allah ba? In an taɓa ubanka ko uwarka ko matarka ko ɗanka ko kai kanka, ya kake? Ka tambayi kanka ya kake yi? Sai aka taɓa mahallicinku, mahallicin ubanka da uwarka da kai kanka da komai naka, amma kuma ko a jikinka ka tambayi imaninka, ko in ce mu tambayi imanin mu jama'a. Dan haka wannan faɗa ne da ba ranar gamawa. Bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, babu yankewa. Dole ne musulmi yayi ɗamara, yayi shiri. Shi yasa na ce waɗannan littafai in mun kammala su akwai abubuwa da yawa da za mu yi su a jere.